'Yan Najeriya sun biya gwamnatin tarayya bashin kashi 65 cikin ɗari na Naira biliyan 528.1 da bankin NIRSAL ya ba su bashi lokacin annobar COVID-19 domin farfaɗo da harkokin kasuwancinsu, musamman ma masu ƙananan jari. Sama da Naira biliyan 342.6 gwamnati ta samu nasarar karɓa a matsayin biyan bashi daga waɗanda suka ci gajiyar bashin da aka raba lokacin annobar. Gwamnati ta fito da tsarin ne a shekarar 2020 ƙarƙashin shirin farfaɗo da tattalin arziki biyo bayan annobar cutar COVID-19. An ba da bashin sama da biliyan 500 ga 'yan kasuwa domin farfaɗo da kasuwancinsu bayan da annobar COVID-19 ɗin ta kawo tsaiko a harkokin kasuwanci a duk faɗin duniya. Sai dai da yawan mutane da suka ci wannan bashin sun yi tunanin sun ci bilis, musamman ganin yadda aka samu canjin gwamnati. To amma fa ba haka kurum mutane suka biya bashin ba, domin kuwa gwamnati ta yi amfani da wani tsarin zamani na GSI wanda ya ba ta damar zare kuɗaɗenta kai tsaye daga asusun waɗanda take bi bashi ba tare da sun ankare ba. Muddin wanda ya karɓi bashin yana amfani da hanyoyin hada-hadar kuɗi ta ƙasa, to babu shakka wannan tsarin zamani na GSI zai ba wa gwamnatin tarayya damar karɓo bashinta kai tsaye. A ganin ku, wannan bashi da bankin NIRSAL ta bayar, kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.